Gwamnatin jihar Katsina ta biya kuɗin alawus-alawus na malaman tsangaya da malaman da suke karantar da almajirai ilimin zamani a tsangayansu, wanda suka biyo sabuwar gwamnati kuɗin watanni 5. A ranar Laraba 18 ga watan 10 na shekarar 2023 aka ci gaba da biyan kuɗin alawus-alawus ɗin ga malaman tsangaya na shiyar Katsina a cikin hukumar ilimin bai ɗaya da ke Ƙofar Sauri cikin birnin Katsina. Da yake gabatar da jawabinsa, babban daraktan hukumar ilimin manya ta jihar Katsina, Alhaji Aliyu Lawal Tambura, ya bayyana cewa.
Wannan kuɗi da za mu biya kuɗi ne na wata 5 da aka samu sabuwar gwamnati ba a biya ba. Yanzu mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru Radda PhD, ya ba da waɗannan kuɗi ya ce a biya. So muna godiya ƙwarai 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 da gaske da wannan ƙoƙari da ya yi tare da taimakon kwamishina ta ma'aikatar ilimi wadda suka jajirce suka taimaka da SA education. Don shi SA education da shi duk muka yi ta wannan gwagwarmaya. Mun je Funtuwa da shi, mun je Daura da shi, mun je Dutsin-Ma da shi, kuma yanzu nan zuwa an jima za ku gan shi ya shigo in Allah yarda. Da shi ake ta wannan hidimai, ya ga yadda duk ake biyan kuɗin nan. Kuɗin an iya gwamna ya ba da miliyan 38,900, su ne wanda za mu biya ma'aikatanmu wa kuɗin wata 5 ɗinsu. So daga gaba kuma so za mu ci gaba da biyan su na wata ɗaya su in Allah ya dama wannan abin da ya kawo tsaikon saboda sabuwar gwamnati da ta shigo sai an tantance, an ga abin da ya dace a yi a yi. To kuma an gani, alhamdulillahi, mai girma gwamna ya ba da waɗannan kuɗi na wata 5 cat, kuma mun je zones guda uku yanzu.
Tun da farko da take gabatar da nata jawabin, babbar jami'ar hukumar ta shiyar Katsina, Hajiya Bilkisu Ado Shinkafi, ta bayyana cewa.
Kamar yadda kuke gani haka, ga kwamiti sun zo waɗanda za su biya malaman tsangaya alawusoshinsu wanda ya kai na tsawon wata 5. Mai girma gwamna ya amince ya saki da kuɗin nan, ga su nan yanzu kwamitin sun zo, za a ci gaba da biyan su in Allah ya yarda. Muna godiya, muna farin ciki, Allah kuma ya taimaka. Gaskiya mun ji daɗi kuma muna murna. Ubangiji Allah ya sa alheri, Allah ya taimaka baki ɗaya. Mun gode.
Wasu daga cikin malaman da suka karɓi alawus ɗin nasu sun yi godiya ga gwamnan jihar Katsina tare da kira ga gwamnati da ta taimaka ta ƙara masu alawus ɗin duba da halin da ake ciki na matsin rayuwa.
Assalamu alaikum. Kiran da ɗan kare ma Malam Dikko Radda shine shugaban gwamna, shine gwamnan mu kuma shine shugaban mu. To da Allah da Annabi, wannan abun da ake ba da mun gode ƙwarai, ba kaɗan yi mana ba. Amma saboda canjin zamani da Allah ya kawo mana, to inda sarari a yi mana ƙari, inda sarari a yi mana ƙari, muna roƙon ƙari, muna nema in Allah ya sa ya samu, saboda transfer ma yanzu ci kai shi mai yanzu wanda muke so ya zo ya koyar da Arabi a cikin makaranta, ya koyar da boko a ciki, to yana ɗan tafiya zuwa daga ɗan nesa. To in aka yi hakan gaskiya za mu ji daɗi, kuma yanzu ma mun ji kuma muna godiya.
Gaskiya muna ƙoƙari sosai ganin mun koyar da irin mata 'yan uwanmu marasa ƙarfi sana'o'i don su dogara da kansu, saboda yanayin rayuwa da ake ciki. Shi ya sanya muke ƙoƙari wurin wata 5 ba a biya mu albashi ba sai yanzu. Amma duk da haka nan mun jajirce, mun yi ƙoƙarin ganin mun tallafa masu don su ma su tallafi kansu da 'ya'yan da ke ƙarƙashin su. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka ma gwamna da alkhairi.
Taron bayar da kuɗin ya samu halartar daraktocin kwamitin da zai jagoranci rabon kuɗin, malaman tsangaya da alarammominsu waɗanda suka fito daga ƙananan hukumomin da ke faɗin shiyar ta Katsina. Ƙarshen rahoton kenan.